Al'adar Malam Bahaushe al'ada ce wacce ta karaɗe nafiyar Afirka da ma ƙasashen Turai. Ganin haka ne yasa al'ummar yankin Garki da ke birnin tarayya Abuja, wacce suke da ƙungiya Garki Youth Hausa Development and Cultural Association, suke shirya irin wannan gagarumin taro shekara bayan shekara na ɗabbaka al'adar Bahaushe. Ko a wannan shekarar ma wannan ƙungiya ta shirya wannan gagarumin taro karo na uku, inda wannan taro ya samu halartar manyan sarakuna da manyan 'yan siyasa da manyan 'yan kasuwa. A wajen wannan taro an gudanar da bukukuwa na al'adar Malam Bahaushe kamar wasan wanzanci da wasan dambe da wasan hawan ƙaho da kuma wasan ƙira. Gidan talabijin na Matatar Gaskiya TV da ke yanar gizo ya samu halartar wannan gagarumin taro, inda ya tattauna da manyan sarakuna a wajen wannan gagarumin taro na al'adar Malam Bahaushe wanda ƙungiyar nan ta Garki Youth Hausa Development and Cultural Association suka shirya.
Allah sabil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Dantani Usman Dan Tsoho.
Me za ka iya cewa game da wannan rana yau?
Wallahi wannan rana rana ce wanda kowane Hausa Fulani da ke kasan Abuja ke alfahari da shi.
To da mi waɗanne darussa ka koya cikin wannan shirin?
Alhamdulillah, masha Allah, wala quwwata illa billah. Na koya da ko muka koyar ban sani ba, domin mu ne jigajigai.
Akwai ci gaba.
Akwai ci gaba sosai, akwai ci gaba sosai. Ci gaban shi yasa kaga jama'a kamar ƙasa. Muna wa Allah godiya.
Wahab Musa, Sarkin Samarin Garki Hausa, a SA na Minister of Special Duty and Intergovernmental Affairs.
To me za ka iya cewa dangane da wannan rana?
A wannan rana, kamar yadda aka santa da suna hawan sallah da kuma biki na al'adun gargajiya na Garki Hausa Community, shine asalin sunan wannan rana. Ranar nan yana zuwa ne kowane bayan kwana 2 da babban sallah, amma kasancewar ya zo ranar Juma'a sai muka daga shi ya dawo ranar Asabar. Rana ne na farin ciki namu na al'ummar musulmai na Garki Hausa Community, ko kuma ce Garki entirely, wanda muke nuna farin cikin mu na babban sallah, muke nuna al'adunmu na gargajiya don mu sanar da ta baya cewa muna nan in existence, kuma al'adunmu yana nan kuma shi ya tafi. Dukkan mutanen da ka ba su ba tare da al'adarsu ba, to mutanen nan sun zama a mutanen banza. So wannan rana, kamar da na faɗa, ranar farin ciki ne a gare mu gaba ɗaya da dukkan wasu al'umma kuma na Hausa da Fulani suke Najeriya.
To wannan shine.
Tabbas akwai ci gaba da aka samu, musamman a cikin gari. Yanzu yaran mu sun gane cewa mu Hausawa da Fulani muna da al'adu na gargajiya, ba mu bar su ya tafi ba. Na biyu kuma, akwai wasu al'adun da dama already da an bar su sun wuce, amma yanzu ana ƙarƙaro da waɗannan al'adun da dama suna shiga cikin mu, kuma mutanen mu na sani, suna da samun masaniyar cewa al'adar da tana da ƙarshe kuma shine mutane da yawa suna kira across Nigeria, suna tunatar da mu cewa wannan biki da Allah idan ya zo a gayyace su don suna so su halarci wannan biki, ba sa so su yi su wannan biki namu na hawan sallah da al'adun gargajiya.
Sunana Yahaya Abdulaziz, Ardon Buhari, kuma hakimin Tudun Fulani.
A duba da cewa wannan taro ne na al'ada na Hausawa, shin irin wannan taro wani sako yake isarwa wajen haɗin kan al'umma?
Sako ne ko na ce taro wanda yake nuna ma 'ya'ya da jikoki na Hausa Fulani na Abuja su tabbatar da cewa su ma zaunannu ne, 'yan ƙasa ne na yankin Abuja, kuma taro ne wanda zai nuna musu da cewa su ma ba jama'a ba ne haka kawai zaune kara zube, jama'a ne wanda suke da al'adunsu na gargajiya, wanda kowane zuri'a, wani yare duk a ƙasar nan kowa yana da nashi culture, abin da ake kira wasan gargajiya da nuna al'adu. Da shi yasa aka ci gaba da abubuwan da iyaye da kakanni suka yi, da cewa kar al'adu su mace, saboda shi ana fara daga al'ada ne, birni bai farawa sai daga ƙauye. Yau akwai wanda in ka sake shi ba zai iya kawo maka al'ada nashi guda biyu ba uku. To kaga wayannan kuskure ne a ce ba a yi.
To shi yasa aka ci gaba da abubuwan da ya kamata saboda 'ya'yan da jikoki na Hausa Fulani na Abuja su san da cewa ga kalan al'adunsu, kuma kowane shekara ana yin wannan abu saboda tunawa da cewa yes, kar al'ada ya bata cikin zuri'a.
A kasancewar ka Ardo, ana samun bullan wasu ƙungiyoyi wanda suna so a ware Hausawa da Fulani. Kana da wani kira ga irin waɗannan ƙungiyoyi?
To, ina kira ga duk wani Bahaushe ko wani Bafulatani, abinda Allah ya hada babu mai iya rabawa. Haɗin Hausa Fulani ba haɗi ba ne na mutum wanda bakin shi bai da tsarki ba, haɗi ne na al'umma masu daraja, al'umma masu amfani a ƙasa, kamar ire-iren shugabanninmu da suka wuce baya sun san abin da yake kasa, abin da ke zuwa. Allah ya ba su wannan baiwa suka yi kalmar Hausa Fulani. To duk wani Bahaushe ko wani Bafulatani ina so ya kawo hankalin shi guri ɗaya, saboda idan yau aka ce Hausa Fulani kamar ana faɗa da addini ne. To an taɓa addinin ka kuma ba batun yare, ana fakewa da wani abu ne a kawo maganan Hausa Fulani. To Bahaushe da Fulatani ba za su taɓa rabuwa ba har duniya ya naɗe.
Iyan Fai, ni naka wakilci mai martaba Alhaji Abubakar Sani Fai the Third, Sarkin Fai, wanda bai samu zuwa ba, ya wakilce ni na zo na wakilce shi.
Na'am, to duba da cewar kai ne kake wakiltar sa a kalarci wajen wannan taro, wasu abubuwa ne ka gani wanda suka kayatar da kai? Da ce wasu abubuwa ne ka gani a wajen wannan taron da suka kayatar da kai?
Wannan taron ya zama taro ne wanda mai tarihi. Kaga irin taron nan da muke haɗuwa duka, taro ne wanda zai haɗa mana kai, ya nuna mana ina muka fito, ina za mu tafi. Taro ne kuma wanda yaranmu ma za su iya haɗa kansu a samu cin gaba a Abuja.
Sunana Ibrahim Muhammad PA, ni ne chairman na Garki Hausa Development and Cultural Association.
A ko me yasa wato kuka shirya wannan taro, duba da cewar bara shi ma kun wato haɗa wannan taro, me dalilin da yasa kuka yasa wannan taro?
So alhamdulillahi, dalilin da yasa muke asasa wannan taro shine dan matasanmu da kuma na baya don su gane cewa al'umma Hausawa na yankin Garki a Abuja suna da irin tarihi masu ɗimbin yawa. Akwai su da abubuwa na sana'o'i na Hausawa, akwai su kuma da al'adu irin nasu na Hausawa. So don kar mu gushe ganin cewa abubuwa duniya suna canzawa, kar mu gushe akan cewa ba ma nuna wa na bayan mu, shine yasa muka ƙirƙiro wannan tarurruka da muke yi. Wannan shine karo na uku wanda muke gabatarwa a wannan taro mai albarka.
Sunana Kumar Bala Muhammad, ni dan Abuja ne kuma dan Garki Village na aka haife ni a nan gari.
Na'am, duba da cewar wannan taro ana yin shi a dukkanin shekara ta zagayo duk a lokacin wannan sallah, me ya makasudin da yasa kuka shirya wannan taro?
Eh, wato wannan taro ana yi ne kowane shekara idan aka yi sallah, kamar kwana 2 bayan sallah sai a yi wannan biki saboda yaran baya abin da ba su sani ba su sani, kuma su a nishaɗantar da mutane, a wayar da kan mutane da yadda ake na wato al'adun gargajiya wanda aka saba yi na Hausawa a nan garin Garki, ko kuma in ce Abuja gaba ɗaya da kewaye.
Sunana Yusuf Nadabo Muhammad, ni ne Vice Chairman elect Abuja Municipal Area Council.
To me za ka iya cewa game da wannan rana?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna miƙa godiya ga Allah Ta'ala da ya mu a raye muka sake halartar wannan taro da aka saba gabatarwa daga Hausawan Garki don nuna a wato al'adu na gargajiya da kuma ƙara tunatarwa ga waɗanda suke tasowa saboda su san asalinsu, su san tarihinsu, su san al'adunsu, sannan su san sana'ar gidansu. Don haka muna godiya ga Allah Ta'ala, sannan muna godiya ga mutanen Garki da wannan yunkuri da ƙoƙari da suke.
Domin a yi wasa na nuna godiya ga Allah, musamman ga ranar ta yau wanda Allah ya shirya masu duka musulmai a duniya, domin a yi wasa, a fito a nuna ma juna so, soyayya wanda Allah ya nuna mana A can a lokacin da ta wuce.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Aliyu Muhammad, sashin Hausa na Matatar Gaskiya TV daga Garki ta birnin tarayya Abuja.